Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku maraba da zuwa wannan tasha tamu ta Gonata, a inda muke kawo muku shirye-shirye na abin da suka shafi harkar noma da kiwo a zamanance. Wannan shine darasi na huɗu, ko kuma in ce lecture ta huɗu a course ɗin da muka ɗauko mai taken agribusiness, wato noma da kiwo domin kasuwanci. A yau abin da za mu tattauna da shi a kan shi shine za mu tattauna a kan hanyoyin zuba jari. Me ake nufi da hanyoyin zuba jari? Idan muka ce zuba jari, wani hanya mutum zai bi ya zuba jari a harkar noma da kiwo? Domin babu wani abu da ke gudu in ka sa masa kuɗi nan da nan ake samun alkhairi, musamman a Afirka, sama da abin da ya shafi noma da kiwo. Shi ne abin da za ka fara da kuɗi ɗan kaɗan, mai yawa, komin ƙanƙantansa, ko ya yake za ka fara da shi. Me ake nufi da zuba jari? Abin da ake nufi da zuba jari shine mutum ya sa kuɗinsa, lokacinsa da kuma wani ilimi da ya koya a harkar noma da kiwo. Waɗannan abubuwa guda uku: lokaci, kuɗi da kuma mutum ya zama yana da skill, sannan yana da interest na wannan harka da zai yi. Wannan shine abin da ake nufi da zuba jari. Akwai hanyoyi guda uku da ake bi wurin zuba jari. Akwai abin da muke ce ma active, akwai semi active, akwai passive. Idan an ce active, shine mutum shi da kanshi ya shiga harkar noma da kiwo, shi da kanshi ya dinga lura da kayansa. Kifi ne za ka fara kiwo, kai kake lura da abinka, kai kake ba su abinci. Gona ce za ka yi kiwo, sack farming ne, poultry farming ne, sannan kuma akwai abin da muke ce mai semi active. To shi kuma semi active kawai kai za ka dinga monitoring ne, za ka sa wasu team su gabatar maka, wanda in so samu ne a farko mutum ya fara da active, sannan sai zo ya kai matsayin semi active, gona tana faɗaɗa ana sa ma'aikata. To shi kuma passive, musamman ga masu wanda suka karanci abin, shine za ka iya shirya wasu kwasa-kwasai na harkar noma da kiwo ka dinga siyar da su, ko kuma ka sa su a YouTube ko a wasu abubuwa a platform ɗin da za ka iya samun kuɗi. Don haka duk wanda mutum ya ɗauka zai iya tafiya, amma a shawara a farko mutum zai ɗauki active kuma ya fara da kaɗan da yake da shi. To akwai hanyoyi da ake bi a wurin zuba jari. Mutum zai iya zuba jari a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa: ko harkar production, shine harkar samarwa, ko harkar processing, ko harkar kasuwanci, ko harkar ajiya, ko kuma harkar technology da karantar da ilimin abin da ya shafi noma da kiwo, ko kuma input investment. Idan muka ɗauki production, shine harkar samarwa. Production yana da abubuwa da yawa. Mutum zai iya ɗaukan poultry da dukka kashe-kashen shi, ƙila ƙyanƙyasar ƙwai ne, harkar kiwon local kaji ne, kiwon noiler ne, kiwon layers ne, kiwon broilers ne, kai da duk wasu tsuntsaye irin su agwagi, irin su zabi, irin su salwa, irin su tantabaru. Ko kuma a production mutum ya ɗauki abin da ya shafi harkan kiwon kifi, ko ƙyanƙyasar kifi, kifin tilapia, ko kuma catfish, ko kuma kifi ma na kogi. Mutum zai iya ɗaukan ɓangaren livestock, abin da ya shafi irin su tumaki, zomo, shanu da sauransu. Mutum zai iya ɗaukan ɓangaren noma, cereal crops ne, veggies ne, fruit ne, herbs da spices ne, ko sack farming ne, ko kuma general horticulture baki ɗaya. Ko kuma mutum ya ce a'a, ni seedling production zan dinga yi. Bi ma'ana zan dinga renon iri ne ina siyarwa, shi ma harka ce da ake samun kuɗi. To abu na biyu sai muke shine processing, hanyar da za ka yi processing ko kuma ka ƙara ma shi abin da aka noma ko aka kiwata mai daraja. Misali yanzu mutum na iya cewa ni zan ɗauki ɓangaren samar da man gyaɗa ne, ka sai gyaɗa ka samar da man gyaɗa, ko ka sai rogo ka samar da garin rogo, ko kuma a'a, zan nemi masara ne da su alkama in fitar daga wasu abubuwa, fulawa ne ko tomato paste, ko abin da ya shafi irin busasshen tumatir, ko kuma harkan spices blending, duk yana cikin processing, ko kuma irin yin powder na abubuwan da ake harkar noma da kiwo, ko smoking na kifi da sauransu a yi packaging ɗinsu. Mutum kan ɗaukar harkar trading and distribution. To shi da wannan harkar trading and distribution shine siyan kayayyaki daga wurin manoma ko bin kasuwannin ƙauye a siyar, harka ce mai kyau, ko harkar sari, ko kuma a ƙarƙashin trading and distribution ɗin nan mutum zai iya exporting in ya kai standard ɗin da zai iya exporting, ko kuma daga kudu abin da babu da shi a kudu a ɗauke shi daga arewa a kai, na arewa a ɗauko shi a kawo shi kudu. Wannan harka ce sosai sosai. Ko kuma irin harkar sai da ƙwai, harkar sai da day old, harkar siyan kaji ka siyar, Harkar sai da fruit, duka suna ƙarƙashin trading and distribution. To akwai kuma harkar storage. Harkar storage mutum kan iya yin warehouse ko gidan sanyi, wannan na masu ƙarfi ne. To sai abin da ake ce ma agritech and service based investment. To shi kuma agritech mutum kan iya ɗaukan abin da ya shafi content creator ko wani application da zai taimaki matasa, ko kuma harkan ya buɗe makarantar da za a zo a dinga koyan abin da ya shafi harkar noma da kiwo, kamar inda muke da Urban Farming Academy, ko kuma harkan consultation ne da sauransu, ko kuma mutum ya ɗauki ɓangaren input investment. Ƙila shi zai dinga samar da iri, samar da abincin kaji, samar da irin su farm tools, samar da su magunguna, samar da chemical ne, taki ne da sauransu. To idan muka lura, akwai ɓangarori guda uku da kowanne za ka iya ɗauka. Mai ƙaramin ƙarfi zai iya farawa, kamar inda kuka sani takenmu na gonata ko in ce shi ne fara da kaɗan da kake da shi. Za ka iya ɗaukan medium, za ka iya ɗaukan high capital. To amma abin da muke ba da shawara ga duk wanda zai fara harkar noma da kiwo, kada ka kuskura ko kada ki kuskura ki kwashe kuɗinki gaba ɗaya ki zuba. Idan kina da 100,000 kike so ki shiga harkar noma da kiwo, to mukan ba da shawaran a fara da 30,000 ko 40,000, mu ce 30% ko 40% saboda risk, domin duk abin da ake samun riba da yawa, asara takan zo da yawa. To don haka hikimar ita ce idan ka fara da kaɗan kuma kana koya. To ya za a yi mutum ya fara da low capital? Low capital mutum zai fara daga abin da ya kama daga 10,000 zuwa 100,000. Kamar inda mutane ba su sani ba, harkar noma ta fi buƙatar kuɗi ɗan kaɗan. Sai dai inda muka fahimci noma ne muna tunanin shi noma shine sai ka samu ƙatoton wuri ƙato sannan za ka yi noma. Mun manta cewa akwai abin da muke ce ma sack farming. A 'yan robobi, a buhun siminti mutum zai iya yi. Zai iya farawa da 10,000, kai da 5,000 ma mutum zai iya fara sack farming in dai yana da ƙasa. Mutum zai iya fara ƙila sai da jinjirayen kaji ko sai da magunguna, ko kuma ki dinga siyo abincin kifi. Misali ki dinga siyo abincin kifi kilo kilo kina ɗaɗɗaura na ₦200, na 300, ko kuma irin harkan sai da ƙwai, siya da siyarwa, daga 10,000 zuwa 100,000 za a iya farawa, ko kuma sai da vegetable, ko kuma vegetable production a cikin gida, noman tumatir a cikin gida a buhunhuna, ko noman su spices da herbs a cikin buhunhuna, ko kuma mutum ya koyi inda zai haɗa organic fertilizer ya dinga siyarwa, ko kuma ya ɗan yi ƙaramin mini poultry, ya fara da kiwon kajin broiler guda 10, ana nan ana nan ana ƙarawa, ko kuma harkan kiwon zomo, ya iya farawa da zomo ƙwaya huɗu, mata, namiji ɗaya. Sannan akwai medium wanda shine mutum zai iya farawa daga 100,000 zuwa 500,000. Za ka iya ɗaukan fish farming ko kiwon kaji daga guda 100 zuwa 300 broiler, ko harkan samar da garin rogo, ko kuma ɗan ƙaramin fridge da mutum zai siya ya dinga harkan ƙanƙara da shi. Akwai kuma high capital, shine ƙila mutum ya buɗe wurin processing na shinkafa ko ya harka in large quantity irin 10,000 capacity na poultry, ko kuma harkan fruit, ko kuma harkan gidan sanyi mai girma. To don haka waɗannan duk mutum zai iya ɗauka, ko na ɗaya ko na biyu ko na uku, amma in so samu ne mutum ya fara da kaɗan yana tafiya kuma ya zama yana da planning. To ya mutum zai iya zaɓi investment ɗin da zai fara? Ya za ka zaɓa ko ya za ki zaɓi ina za ki zuba jarinki? Me ya dace ki yi? Yanzu ina son harkar noma da kiwo, ta ina ya kamata in fara? Abu na farko da za ka duba shine location. Ka san location ɗinka wani irin location ne, gidanka wani irin gida ne. Ƙila gidan haya kike, ba zai yi ki kiwon kaji ba, a'a, amma za ki iya kiwon kifi. Ƙila kajin da kifin ba zai yiwu ba saboda babu ruwa, za ki iya yin spices ƙanana ƙanana. Ƙila gidan akwai inuwa da yawa, a'a, to bari in ɗauki leafy greens wanda ba fruit suke samarwa ba. Sannan ka duba land da kake da shi, space da kake da shi, ruwa, space, ya batun security wurin. Domin ba zai yi ki zo ba ki da ruwa ba ki ce za ki tsari kiwon kifi. Ba a kiwon kifi da ruwan sayarwa, wahala kawai za a sha. Ba a kuma kiwo a wurin aro. Kamar kwanaki na ji wani yana complain ya fara kiwon maja, sun kai wata ɗaya aka zo aka tashe shi. A'a, ko da haya za ka yi na location, idan harka za ka yi ta noma, to mafi ƙaranci a baka shekara 3, kuma ku yi signing, ku yi yarjejeniya. Domin shekaran farko sai ka gama gyarawa, in suka ga abu yayi, shekara na biyu za su iya anshewa. A'a, idan kuma gidan gona ne ko ɗaki ne ko waye, mafi ƙaranci a baka shekara 5. To bayan mutum ya duba location ɗin shi, abu na biyu shine capital. Idan mun ce capital, Shi ne ka san kuɗinka, ka fara da kaɗan kana girma. Kar ka kuskura ka yi aron kuɗi wurin fara harkar noma a farko da kiwo. Wannan yana daga cikin kuskuren da mu kanmu mun faɗa shi. Domin in wanda zai baka kuɗi aro bai sa ran zai iya rasa kuɗin ba, to kar ma ka fara, domin za ka iya asara gaba ɗaya. Ka fara kaɗan kana girma, ka fara kaɗan. Abu na uku mai muhimmanci shine market, kasuwa. Domin kasuwa, harkar da za ka siyar da abunka ya fi komai muhimmanci. Muna ruɗuwa kawai daga mun ga wani na kiwon kifi sai mu ma mu fara. Wani na kiwon kaji sai mu ma mu fara. Sai ka ji muna ta complain cewa na yi kiwon kifi na rasa mai siya, ko na yi kiwon kaji ya zan yi da su, kaza kaza. A'a, da ki kiwata kaji 100 babu masu siya, gwanda ki kiwata 20 akwai masu siya. Wannan shi ne, dole ka duba ya harkar kasuwa take. Idan baka duba kasuwa ba, to akwai matsala sosai sosai. Domin rashin sanin kasuwan nan ba ƙarami ba ne. To sannan abu na gaba shi ne ka fara da abin da ka sani, shi ne karatu. A duk lokacin da za ka fara harkar poultry ne, kiwon zomo ne, kiwon kifi, ka koya, ka zauna da wanda suke yi. Ba wai sai mutum ya fara ba, ka je yana ta tambaya, kawai ya shiga abin da ka ne. Kamar inda wata ta zo za ta fita anguwa lokacin zafi, ta ga kamar kajin zafi suke ji, kawai ta kukkulle su, kan ta dawo duk sun mutu. A'a, wannan koyon, in mun ce learning, koya za ka yi ta yi yau da gobe. Bayan kana bi ta YouTube kana koya, kana bi ta platform kana koya, kuma ka samu physical wanda ke noma a kusa da kai, wacce ke kiwon kaji a kusa da wance, ya ake kaza, ya kaza yake kaza. In so samu ne kan ga fara, in broiler za ka yi, ka ziyarci masu kiwon broiler. Idan kifi zaki, ziyarci masu kiwon kifi, masu yi a pond trampoline, masu yi a rami, masu yi a kaza. Kamar lokacin da zan fara kiwon zomo, haka na bibiya. Bayan na kalli videos na kiwon zomo, na karanta articles, na kuma ziyarci masu kiwon zomo na Hausa da kuma asalin zomo foreign. To idan mutum ya yi haka zai samu, zai ji daɗi. Amma idan ba haka ba, mutum zai sha wahala. Ka fara da abin da kake da shi. Abu na ƙarshe shine abin da zan yi magana a kan shi a wannan lecture ta huɗu, shine risk. Ka sanya za ka yi calculating risk. Ya asara in ta zo za ka karɓe ta, ya kuma za a yi don a rage asara, wasu hanyoyi za a bibiya. To idan mutum ya yi wannan, to insha Allahu a harkar noma da kiwo zai kai ga gaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun haɗu da ku a lecture ta biyar. Ku yi subscribing kuma ku danna notification, ku yi sharing don wasu su amfana insha Allahu.